Shahararren mawaƙin nan na Hausa kuma jarumi a masana'antar nan ta Kannywood wanda aka fi sani da Ado Gwanja ya saki sabuwar waƙarsa mai suna Luwai, wanda mai sauraro idan baka manta ba, a shekarar da ta gabata ne mawaƙin ya saki waƙoƙi guda biyu, wato War da kuma Cas. To kamar yadda muka saba kawo muku kacici-kacicin waƙoƙi a cikin wannan tasha tamu, a yau ma muna so ku ware mana shin a cikin waƙoƙin da mawaƙi Ado Gwanja ya yi na shekara ta 2022 da kuma wannan sabuwar waƙa da ya yi a cikin wannan sabuwar shekara ta 2023, shin wace waƙa ce ta fi burge ku? Muna jiran ra'ayoyinku a comment section, wato ƙasan wannan bidiyo. Da fatan dai kowa zai faɗi ra'ayinsa game da waɗannan waƙoƙi na Ado Isa Gwanja na shekarar 2022 da kuma wannan waƙa ta 2023. Muna jiran ra'ayoyin. Kotu za ta tsare Murja Ibrahim Kunya tsawon sati 2 a gidan gyaran hali. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin namu na daga masana'antar Kannywood, shirin da ke zuwa muku daga wannan tasha tamu mai albarka ta Arewa 48 TV. To amma kafin mu tsunduma cikin shirin, mai sauraro, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana kalmar nan ta alamar subscribe tare da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu tsunduma cikin shirin kai tsaye. Kotu za ta tsare 'yar wasar barkwancin nan wadda aka fi sani da Murja Ibrahim Kunya gidan gyaran hali na tsawon kimanin satuttuka har guda 2. Wanda wannan umarni dai, kamar yadda kuka ji, ya biyo ne ta babbar kotun shari'ar musulunci da ke Hausawa filin Foki a nan birnin Kano. Kotun dai ta ba da umarnin tsare 'yar wasar barkwancin, wato Murja Ibrahim Kunya, tun daga yau ranar Alhamis zuwa 16 ga watan nan da muke ciki. An gabatar da Murjan ne kan tone-tone guda biyu waɗanda suke da alaƙa da barazana da kuma waɗansu laifuka waɗanda ba su kamata ba a shafukan sada zumunta. Bayan karanta mata kunshin tuhumar da aka yi ga baki ɗaya, ta misalta, inda lauyan barista Yasir Umar Musa ya nemi a sanya ta a hannun beli ko a ajiye ta a Hisba ko kuma a ofis ɗin 'yan sanda, inda nan ne kuma lauyan gwamnati barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya yi suka akan wannan da'awa, inda daga ƙarshe dai an labarta cewa mai shari'ar Abdullahi Halliru ya ba da umarnin tsare ta a can gidan ajiya da gyaran hali zuwa makonni 2, wato nan gaba kenan. To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Muna sauraron ra'ayoyinku a cikin wannan shiri. To da fatan dai za ku ci gaba da kasancewa tare da mu, sai mun ƙara haɗuwa tare da ku a cikin wani sabon shirin wanda muke kawo muku shi daga wannan tasha tamu ta Arewa 48 TV.